Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da kai kashi na 28. Mai unguwa ya sake dukar da kansa kamar ba honorable mai cikakkiyar izza ba. Ya ƙara yi musu godiya, sannan kuma suka tashi za su tafi. Ya duba Abba ya ce, "Insha Allah sakona yana nan zuwa gare ku. Idan kun yi waya da su kuma mutanen Abuja, a ce ina gaishe su." Abba ya ce, "A'a, ba ma buƙatar komai, ku je kawai." Suna tafiya malam ya ce, "Wannan shi ake kira gaba da gabanta. Kaga dai yanda kuma muka je har gidansa fa ya wulaƙanta mu. Inda ya saurare mu a lokacin, ai da bai zo yanzu ba yana ƙaramar murya." Salisu ne ya ce, "Malam, ka ji wai har da cewa ma wai idan an yi waya da mutanen Abuja a gaishe su. So yake ya ce fa idan an yi waya da MK a gaishe shi, don ya san sun zo har gida sun ba da haƙurin." Abba ya ce, "Eh mana, siyasa ce yake so ya kare kawai, ya kare kawai." Malam ya ce, "Yanzu ai gashi nan dole ta sa ɗan nasa ya san darajar mutane. Ko ma meye suka yi masa a Abuja ba zai dame ni ba. Ko banza dai an ƙara koya ma ɗan nasu tarbiyya da kuma sanin haƙƙin ɗan adam." Haka suka yi ta mamakin wani al'amari, wato kuɗi da iko sun yi a rayuwa. Idan kana da su baka da damuwa ta wani fannin, in ba kuɗi da iko kam ba waya wa ya isa ya sa honorable mai unguwa Sale Dogo ya zo har ƙarƙashin talakawansa da sunan neman yafiya. Turƙa shi. Abincin ta tsaya haɗawa shi yanda kuma ya kamata. Sai farin ciki take, wannan ne karo na farko da za ta zuba MK abinci ya ci da sunan suna son junansu. Ɗauka ta yi ta nufi fat ɗin nasa da abincin, tun kafin ta ƙarasa take jiyo tashin surutunsu suna zancen ball. A hankali ta tura ƙofar falon ta shiga, duk suka juyo suka kalli ƙofar. Yana ganin ta ya haɗa rai kamar yadda suke a da can, mamaki ya kama ta. Amma sai ta share ta musu sallama tare da kuma ajiye abincin. Cikin murmushi ta ce, "To ga abinci." Ta fara ƙoƙarin zuba masu. Nas ya ce, "Gaskiya ne, kin kyauta, yau za mu ci abincin amarya. Dama kuma tun da aka yi bikin nan ayyuka ba su bar mu mun zo ba." Shi dai MK yana zaune bai ce da ita uffan ba, sai wani ƙara haɗa rai yake yi. Murmushi ta sake yi ta fara zuba abinci a plate. Tsintan muryarsa ta ya ce, "Bar shi, je ki kawai." Cikin mamaki ta kalle shi, jikinta ya sanyi. Ta ce, "Ka ce ba kana son abinci kuma?" Cewa na ki Sabira ta kawo mini abinci ko ki tashi ki je kawai. Ta sake kallonsa babu damar tambaya saboda yana magana sai ɓata rai yake yana kunci. Ta tashi tsam ta fito daga falon ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Tana fita Yarima ya dube shi ya ce, "Menene abin ɓacin rai kuma dan za ta zuba mana abincin?" Shan kunu ya ƙara yi MK ɗin tunda ta riga da ta ga komai. "Please Nas, don Allah ka ƙyale ni." Yasir ya ce, "Faɗan masoya daɗin kallo gare shi. Ni ma tana nan na fara bidiyo. Ni ma ina nan na fara bidiyo." MK ya kalle shi ya ce, "Da Allah malam, in zaka zuba mana abinci ka zo ka zuba mana." "A'a, ni kam mun ci abinci a wajen Ummi tun kafin ma ku zo, na ƙoshi." Shi ma Nas ɗin ya ce, "Zan fi buƙatar green tea ni ma akan abincin gaskiya." Ya ce, "Okay." Ya ɗauki wayarsa, maimakon ya kira Nawal sai ya kira Ummi. Ya ce ta ba Sabira green tea ta kawo wa Yarima. A daidai lokacin Nawal ɗin ta shigo falon, ranta kuma duk a jagule. Ummi ta kalle ta ta ce, "Yauwa Nawal, ki haɗa green tea ki kai wa Yarima Nasir." Tana faɗa mata ta juya ta shige ɗakinta. Dama fitowa ta yi ta faɗa wa Sabira saƙon, kuma sai ga Nawal ɗin ta dawo. Ita ma bata je ta haɗa shayin ba, ta wuce ɗakinta. Tana zuwa ta zauna a gefen gadonta tare da tagumi hannu bibbiyu. Najma ta dube ta ta ce, "Baby, menene kuma?" Ta ce, "Babu komai." Nas ta ce, "Kuma kika yi tagumi?" Cire tagumin ta yi ta ce, "Na kai masa abinci shine kuma ya koro ni. Ransa duk a ɓace, ni ban san ma me ne masa ba." Najma ta ce, "Ko dai kishin ne ya tashi tunda yana tare da abokansa kika je ko? Ko kuma don Anwar ya zo ya ganki shine kuma yake jin haushin?" Najma, abokansa ne fa, ta yaya zai sa haka a ransa? Inda bai amince da su ba, ai ina ganin ma ba zai wai gayyace su zuwa gidan nan ba. Sannan kuma shi kuma Anwar ɗan ai ba suna yake ba, saboda me zai yi kishi da shi? Da dai Nuhu ne ba zan ƙarya ba. Da dai Nuhu ne ba zan ƙaryata ki ba don ya yi kishi da shi. Najma ta ce, "To ai sai ki je ki bashi haƙuri ko? Ni wallahi tsoron sa ma nake, Najma." Dariya suka saka ga baki ɗayansu. Nas ta ce, "Tsoron me? Mijinki ne fa." "To idan na bashi haƙurin kuma zai haƙura ne?" Nas ta ce, "Me zai hana?" Ta ce, "To Nas, ta yaya zan bashi haƙurin?"
Najma da Nas har haɗa baki suke wajen cewa sai mun faɗa miki. Ta ce to ai ni Allah ɗaya bata san ran duk bata san duk ye min bata san bata san bata ran da ya duk ye min kwarjini. Yanzu ma sun ce wai a kai musu green tea. Wallahi ba zan kai ba, sai dai Najma ta je. Najma ta ce a'a wallahi babu inda zani, kin san halin wannan Yasir ɗin, ni kuma idan ya mini ba zan yi shiru ba. Nawal ta kalli Nas ta ce to dan Allah Nawal, Nas dan Allah ke ki je. Nas ta ce to tashi mu je kicin ɗin na mu haɗa musu. Kicin ɗin suka je suka kuma haɗa shayin yayi daɗi sosai. Nasiru ce ta ɗauka ta tafi da sallama a bakinta ta shiga falon ita ma. A tare suka amsa mata gaba ɗayansu ta ce ga tea nan in ji Ummi. Yarima ya kalle ta ya fara magana a ransa, wannan duk yanda aka yi ‘yar jin kai ce. Ki ce mana ga tea bai isa ba sai kin danganta abin da wanda kuma ta aiko ki, wato ba ke kika ma sa kanki ba kenan. Ya tsina fuska ya ce ita ummin ce ta baki ta ce ki kawo? Kafin ta bashi amsa Yasir ya ce Nasiru shine mai shan tea ɗin, haɗa masa ki tafi kin ji. Tea ɗin ta zuba a cup ɗin sannan kuma ta ɗauki shuga za ta saka. Yayi saurin katse ta yadda cewa waye ya ce miki haka ake haɗa tea? Sai kin fara zuba shuga tukunna sannan ki zuba ruwan tea ɗin. MK dai bai yi musu magana ba tun da sai ta zo. Ya buɗe baki da nufin zai yi wa Nasiru magana ya ce Nas. A tare suka amsa, ita ta ce na'am, shi ma Nasir ɗin ya ce na'am. MK ya ce no Nasirin ba da ke nake ba. Yi tafiyar ki kin ji ki huta. Tana ficewa ce Nas ka ga nan fa ba masarautar ku bace. Ka ce wannan yarinyar ta yi shiru. Ka ce wannan yarinyar ta yi shiru ka sace ta yi shiru kasa cewa ka sace cewa wannan ku dama masu mulkin nan fa daɗi na da ku iko wallahi. Nasu ya ce har na kai ka ikon shikenan dan matarka ta ɓata ma rai sai ka kuma huce a kaina. Daga nan ya ja tea ɗinsa ya fara sha. Yasir ya miƙe ya ce ni kam na yi waje zan je na danga gari. MK ya ce ka ce dai za ka je ka ɗauki waccan yarinyar da kuke raba abun faɗa ku je ku ga gari. Yasir ya ce shikenan daga cewa kuma zan fita sai ka ce kuma zan ɗauki wata yarinyar. Nasir ya ce kai fa Yasir baka gane shi ba ne. Matarsa ce take damunsa fa. Da ka yi tafiyar kama ka share shi kawai. Ni ma gida zan wuce daga nan kuma. Yasir ya ce okay bye, daga nan ya fice abinsa. Nasirin na komawa ɗaki ta ce wallahi Najma gara da baki je ba. Wani Yarima ya wani hakim ce sai yauƙi yake yi wai shi ala dole ya iya haɗa shayi. Wallahi ba shi da mutunci. Sannan ta kalli Nawal ɗin ta ce ke kuma ki je ki bawa mijinki haƙuri don yana nan fuska a ɗaure wallahi. Abincin ma ban ga alamun ya ci ba. Najma ta ce ai shi yasa ya naki zuwa wallahi. Tashi Nawal ɗin ta ce ni yanzu ya zan masa? Nasirin ta ce ki masa komai ma please idan kin fita ki ja mana ƙofar. Hararta ta yi sannan kuma ta fice daga ɗakin. Harabar gidan ta fito, a nan kuma ta haɗu da Yasir zai fita. Ta ce ko na turo ma Najma su raka ka ne unguwar? Ya ce a'a rabu da su su huta. Ta ce a'a wallahi bari na kira su sai ku tafi, suna zaune babu abin da suke yi. Ta manya ya yi mata ya ce kuma ai zan gajiyar da ke. Ga wayata nan saka min lambar ta kawai sai na kira ta, kin ga ke ma kin huta. Zuciya ɗaya ta karɓi wayar ta saka masa lambar sannan ta yi gaba. Turawa ta yi ta shiga falon a lokacin kuma shi ma Yarima zai tafi. Ta yi masa sallama sannan ta nemi waje ta zauna. Sai da MK ya rako shi har bakin ƙofar falon suna tattaunawa akan wasu takardu sannan ya juyo falon ya dawo. Sarai ya faganta amma sai ya yi fuska ya zai wuce ɗaki. Ya ɗan basa yana jira ta yi masa magana amma Nawal ɗin ta shiru. Da haka kawai sai ya ƙyale ta ya wuce wasu cikin ɗakinsa. Tana ganin shigarsa ita ma ta ɗoru a bayan nasa zuwa ɗakin. Ba komai ta tuno ba sai ranar da ya ce ba za ta kwana masa a ɗaki ba. Take take kiran yaya Sultan tana kuka. Ganinsa ta yi a kwance a gadon. Ta ƙarisa ta zauna a ƙasa ta kama hannunsa ta riƙe ta ce mai babban suna dan Allah ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai kaji. Juya mata baya yayi ba tare da ya ce komai ba. Ta sake cewa haba babban Ummi bebinka ce fa, ka yi haƙuri ka ji nawan. Nan ma ya yi mata shiru. Ta kalle shi ta rasa ya za ta yi masa ne. Ga kunyarsa da take ji yanzu kuma bayan wannan me yake so ne don Allah. Ta ta karkare ta bashi haƙuri amma kuma ya ƙyale ta. Wata dabara ce ta faɗo mata kawai sai ta hau kan gadon ta faɗa jikinsa ta fashe da kuka.
Ya kalle ta, ji yake yi kamar ya ƙara manna ta a jikin nasa, amma sai ya daure ya fara janye ta a jikin nasa. Tana ji haka ta ƙara maƙalƙale shi, tana kuka ƙasa ƙasa. Cikin muryar kuka ne ta ce, "Ka yi haƙuri, na yi kuskure, insha Allah ba zan sake ba." Gashi ta maƙalƙale shi sai goga masa ƙirjinta take yi. Ya rasa yaya ma zai yi, kawai sai ya rungume ta sosai a jikinsa. Ya fara bubbuga bayanta ya ce, "Shikenan, komai ya wuce baby na. Me yasa ya kike da haƙuri ne sosai? Me yasa ya lokaci ɗaya zaki ce wa kin yafe wa wannan yaron? Kin san girman laifukan da ya miki kuwa?" Tana jin haka ranta ta ce, ashe fishin na Anwar ne. Cikin kuka ta ce, "To so kake yi na ce ban yafe ba, ku kashe shi?" Yanayinsa ya fara canjawa. Cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "To me yasa ya kai tsaye zaki ce kin yi haƙuri? Maimakon ki ce a bar shi sai next week zaki sa a sake shi. Ni ma shi ya sanya ne fushi na cewa Ummi ta ba wa Sabira abinci ta kawo min." Hawaye ne suka zubo mata ta ce, "To shikenan, ka yi haƙuri. In dai hakan ta sake faruwa zan ɗauki mataki." Hannu ya sa ya share mata hawayen idanun nata cikin raɗa ya ce, "To ki daina kukan mana." Shiru ta yi bata ce masa komai ba. Ya fara shafa kanta yana rarrashinta ya ce, "To ki yi haƙuri, ni ma na daina fushin da ke. Please ki daina kuma kukan, kin ji baby na?" Daga masa kai ta yi da alamun to, amma hawayen bai bar zuba ba. Ya ce, "Baby na, na ce a daina, na ce na daina, ba zan sake ba. In dai akan fushi na ake wannan kukan, to ni na ce na daina." Cikin shagwaba ne ta ce, "To ba kai ne ba ka ƙi cin abinci ba?" Yanda ya yi shagwabar kaɗai ya sa ya some a kwance. Ba ta yi aune ba kam ta ji ya fara sumbatar ta. Duk inda ya kai bakinsa jikinta kawai lasa yake yi. A hankali ya tura hannunsa cikin rigar jikinta kuma yana abin da ya ga dama. Gaba ɗaya ya hana ta motsi mai kyau a jikin nasa. Lokaci ɗaya hankalinsa ya tashi, ya fara ƙoƙarin cire mata kayan jikinta. Da sauri ta riƙe hannunsa ta ce, "Mai babban suna, a gidan Ummi muke fa, ko ka manta?" Muryarsa a dasashe ce, "Baby na, na san tsoro kike ji shi ya sanya zaki hana ni ko? Please baby, Allah ba zan yi da zafi ba." Tabbas wannan tunani ne a ranta, domin kuwa da hankalinta ba za ta so sake gamuwa da baffan ba, amma bata nuna masa hakan ba, sai ta ce, "A'a, kaga komai muka yi Ummi dole za ta sani." Ya ce, To mu tafi gidanmu." Ta ce, "Najma da Nasfa ina za su? Ki bar su a nan gidan mana. Yasir ma a nan part ɗin zai zauna fa. Ba gobe za su tafi ba, sai mu zo ku yi sallama da su gobe." Kallon idanunsa ta yi daga duk ya kankance saboda fitina. Ta ce, "To daga ni da ɗaga ni na je na shirya mu tafi." Daga ta ya ce, "Ba wani shiri, kawai ɗauko jakarki mu je mu yi wa Ummi sallama mu wuce." Ta ce, "Mai babban suna, kar ta ce fa mun yi rashin kunya." Ya ce, "To kuma ni sai ki bar ni na mutu ko?" Ta ce, "A'a." Sannan ta tashi, shi ma kuma ya sako daga gadon ya biyo ta a baya. Juyawa ta ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, "Allah ya sauya ka, Allah ya sauya da Allah ya sauya kaya ka saka manya, in ba haka ba ko tam Ummi za ta ga wani abu." Tana faɗa haka ta fice da gudu daga cikin ɗakin. Kallon kansa ya dafa kansa, cikin zuciyarsa ya ce, "Ai duk ke kika je janyo haka." Ita kuwa tana zuwa ɗaki ta ga babu sunan Juma, a nan ne ta tabbatar sun biya sirɗan sun fita. Kayanta ta haɗa a cikin jaka, har ruwan maganin da malam ya yi mata duk ta saka su a cikin da su kuma da kan da su dakan da Umma ɗin duk ta haɗo mata da ta je gida. Ta shirya tsaf ta fito falo ɗauke da kuma jakarta, tana ganin sa ta yi da ki a hannunsa yana karkaɗa shi. Manyan kaya ne a jikinsa. Cikin ranta ta ce, "Wannan bawan Allah fa da gaske yake." Yana ganin ta ya tashi ya ɗauki jakar, suka yi ɗakin Ummi, da sallama suka shiga ɗakin. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.